الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Wato yau shine ranar 14 ga watan uku shekara 2025 miladiya, amma in ji malaman tarihi.
Haka yi.
Za mu ci gaba da tafsirul Qur'ani bil Qur'an a wannan tasha ta Masussuka Media. Yau muna sumuni na 137 a cikin Suratul Araf, sura ta 7. Za mu tashi daga farkon kan aya ta 171 zuwa ƙarshen aya ta 178 bi iznillahi ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Da kyau.
وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم. خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa izna taqanal jabala fawqahum. Har yanzu tarihi yana kan Banu Isra'ila kan abubuwan da ya ta faruwa a gare su don ya zama wa'azi a wurinsu. Wasu daga cikinsu suna kangarewa, duk da cewa duk abin da ake faɗi na butulcinsu, Allah ya yi togaciya ya ce minhumus salihuna wa minhum duna zalik. Daga cikinsu akwai mutanen ƙwarai, akwai kuma waɗanda ba na ƙwarai ba. Sai Allah ce daga cikin abubuwan da aka yi masu na jarabawa, wa izna taqanal jabala fawqahum, ka tuna lokacin da muka ɗaga dutse sama da su. Na taƙana daidai yake da rafa'ana, wato lokacin da muka ɗaukaka aljabala. A Larabci idan ka ce na taƙal wi'a'a li yukhrija ma fihi, wato mutum ya ɗaga guga haka don ya juya abin da ke ciki. Ana amfani da kalmar na taƙa a wurin. Zaka iya cewa na taƙati dabbatu rakibaha, wato dabba ta yunkura irin ta ɗaga ta tashi da wanda ya hauta. To shine ake cewa wa izna taqanal jabala, lokacin da muka ɗaukaka dutse fauqahum sama da su, ka annahu zullatun, kai ka ce wata inuwa ce. Wa zannu annahu waqi'un bihim, sai sun tabbatar cewa wannan dutsen sun tabbatar faɗo masu zai. Wato daga cikin jarabawa da aka taɓa yi masu shine an ɗaukaka dutse ya zama girgije, aka ce ko ku yi imani ko a sako maku shi.
Gaskiya ne.
Shine aka ce masu khuzu ma atainakum bi quwwatin, ku riƙi abun da muka baku da ƙarfi, wazkuru ma fihi, kuma ku ambata abun da ke cikin shi, shine ku yi aiki da abun da ke ciki, la'allakum tattaquna, dan ku ji tsoron Allah. Sai ya ce yaya?
وإذا أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذرياتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Shahidina. Allah mai girma ɗaukaka ce wa iz, kuma ka tuna, a khazar rabbuka min bani adama, lokacin da Allah ya riƙe alkawarin wato bani Adam, min zuhurihim zurriyatihim, wato tsatson su kan tsatso, wato tun can alimu zarra, asalin asali kenan. Wa ashhadahum ala anfusihim, kuma Allah ya shaidar da su akan kawunan su, yace musu shin alastu bi rabbikum, ba ni ne ubangijin ku ba? Qalu bala, suka ce tabbas ai Allah kai ne ubangijinmu. Yace to shahidina, mun shaida da wannan magana, an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin, kada ranar tashi alkiyama ku ce ba ku san da wannan magana ba. Wannan aya tana da ma'anoni kamar kashi biyu. Wato akwai ma'ana ta zahiri, ya zama magana ce aka yi da 'yan adam. Akwai kuma ma'ana ta an sanar da ɗan adam a cikin jinin jikinsa, ya san cewa a hankali da Allah ya mashi na asali, ya san ɗan adam bai yin kanshi, dole akwai mai iko a kanshi.
Gaskiya ne.
Wannan idan ɗan adam ya rayu a duniya kawai rayuwar shi kaɗai, to abin da yake gani na duniya dole zai tabbatar mashi cewa abu bai yin kanshi, dole sai akwai wanda ya yi shi. Wannan ma'ana ta farko kenan. Ma'ana ta biyu kuma ya zama Allah haɗa al'umma ya kab gaba ɗaya ya magana da su tun asalin tsatso kafin kowa ya zo duniya. Wannan abu kuma in ka diba rayuwa ta jariri kaɗai, ka gane abu ne da zai iya yiwuwa haka. Na farko, za a haifi jariri. Sadda aka haife shi yana da ido, yana da kunne, yana da baki, yana da ƙafafuwa duka, yana da kuma daidai hankali irin nashi wanda aka bashi. To amma duka abubuwan da aka yi mashi Sababbi ne, ba su fara aiki 100% suke tantance abubuwa ba. Don haka da za a ce bayan wata 6 da haihuwar shi ko shekara 1 ma da haihuwar shi, mahaifiyar shi da mahaifin shi da yayun shi duka su rasu, to ba zai san su ba, kuma zai zama sun rayu tare da shi, mahaifiya ma ita ta haihe shi ta ba shi nono, mahaifi kuma ya sha ɗaukar shi, an yi taron hidimar sunan shi yana raye, amma kuma wannan abun duka bai san da shi ba.
Gaskiya ne.
Kowane ɗan adam na duniya da za a ƙi gaya mai shekarar da aka haife shi, ba ɗan adam da ya isa ya sani shi dan kanshi ya ce an haife shi ne lokaci kaza kaza ga watan kaza. Da kaji mutum an zo hira da shi yana cewa to an haife shi shekara kaza, hijira na kaza kaza, 1900 da waye, gaya mai akai.
Gaskiya ne.
Gaya mashi akai, ba wanda ya sani sadda aka haife shi. Duk wanda kaga ya zo yana gararan ba duniya bai san sadda aka haife shi ba. Amma kuma ranar akwai ta, an kuma taru an yi murna, har suna an yi radda kai kwana 7. To za ka karyata wannan abin saboda baka san shi ba, saboda baka san sadda aka yi ba, ka ce ƙarya ne, ai ba ai ba, duk jita jita ne, ba ai sunan nan ba. Dole an yi wannan abun, an taru an yi wannan hidimai, haka ne? Kenan mahaifinka kamar yadda na ce da mahaifiyarka, da bayan shekara 1 duka za su rasu, zai zama baka san su ba sam sam sam. To shi ma akwai wani zamani da aka yi, shine alimu zarra, lokacin da kowane ɗan adam Allah ya yi magana da shi, ya ce to alastu bi rabbikum, ba ni ne ubangijin ku ba? Yan adam suka ce kalubala Allah kai ne Ubangijinmu. Allah ce to shahidna, mun shaida da wannan magana, mun mata sitam, an taqulu yawmal qiyamati, dan kada ranar tashi alkiyama ku ce inna kunna an hadha ghafilin, mu ba mu san wannan abu mun rafkana. Shi yasa tunda an yi da kai haka, Allah shine Ubangiji, Allah ba zai mu'amalance ka da wancan haɗin na asali ba, sai ya tada manzanni masu wa'azi. Shi yasa wa'azi ba a ce mai sabon abu, sai a ce tunatarwa. Fazakir bil qur'ani, wato ka tunatar. Duk abin da aka ce tuna, to asali ka taɓa sanin shi. Na fata an gane. In dai abu tunatar da kai aka ce ka tuna lokacin da aka yi kaza, to wannan abun asali can ka taɓa sanin shi. Shi yasa a wa'azi sai a ce wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Kayi wa'azi, kenan wa'azi tunatarwa ne. Dan adam wannan halittar shi da aka yi ta asali, aka gaya mashi cewa ga yadda suka yi da Allah, wa aufu bi ahadi ufi bi ahadikum, ku cika da alkawari na yi man ibada, ufi bi ahadikum, ni ma zan cika maku alkawari na yi maku rahama. To wannan abun shine ake tunatar da dan adam cewa to ga irin yadda aka yi da kai tun farkon zuwarka ta duniya. Ina fata an gane. Ko kuma
أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون.
Abin da yasa Allah ya gaya muku wannan kuma ya ce ku shaida dan kada ranar tashin alkiyama ku ce wannan magana ba ku san da ita ba. Aw taqulu, ko kuma ku ce inna ma ashraka aba'una min qablu, ai iyayenmu ne suka zama mushrikai kafin yau, dama mu mun tashi ne muka tadda iyayenmu gidan shirka, da muka tashi asali mun tadda shirka ake gidanmu, wa kunna zurriyatan min ba'dihim, saboda haka mu kuma zuri'a ce a bayansu, saboda haka mun gaji gidanmu ne. Don haka Allah kada ka kama mu da abin da mabarnata suka yi. A fatuhu likuna bima fa'ala al-mubtilun, yanzu Allah ka halakar da mu saboda abin da mabarnata suka aikata. Mu fa wannan abu mun tashi ne kawai muka gada iyayenmu muka ga suna yi, shi yasa muke shirka. Allah ce to mun gaya muku wannan dan ka ku faɗi wannan, ba za ta yi aiki ba a lahira. Ku ce ai iyayenku asali mushrikai ne, sun haihe ku kuka tashi kuka gan ku cikin shirka, wannan ba za ta yi muku aiki ba. Kowa ƙoƙari zai ya kwaci kanshi da kanshi. Baka ga kowa da ya tashi gidansu ya gane gidan nan sori ne ba za a iya ɗaukan mai ɗawaine shi ba, ya gane ko aure ba za a iya mashi ba, da kanshi za ga ya kama buga-buga, ya san yadda ya kwaci kanshi. Ko ba haka ba ne? Da dama wani da an haife shi ya waiga gabas, ya waiga yamma, ya ga dai arzikin yankin su magana ce ta shanu da tumaki da gonaki, su ne arzikin yankin. Ya ga gidansu ba ko bindi, ya diba ya ga babansu na an sa gona haya, to ba mai gwada mai hanyar Lagos, shi zai gano ta. Sai kaga ya ta neman buga-buga yadda zai tsira da kanshi. Kenan cewa kai kaza ka gada gidanku bai zama hujja a wurin Allah. Shine Allah ce to ku kuka da kanku, kowa ya kwaci kanshi. An au taqulu, dan kada ku ce inna ma ashraka aba'una min qablu, ko kuma ku ce ai ubanninmu ne suka yi shirka kafin yau, wa kunna zurriyatan min ba'dihim, mu kuma zuri'a ne a bayansu, saboda haka mu tsatson su ne.
Kar ku ce ma Allah afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun, yanzu Allah ka halakar da mu saboda abin da mabarnata suka aikata. Wa kazalika.
وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون.
Allah ce wa kazalika, kamar yadda ka ji haka ɗin nan mun ɗauko abun nan daki daki muna gaya maku don ya zama yankan hujja a gare ku. Allah ce nufassilul ayati, haka muke rarrabe ayoyi daki daki, wala allahum yarji'una, ko dan mutane su dawo kan titin ƙwarai. Kenan ana zargin mutane da cewa in suka zo suka ji iskan duniya dama suna fanɗarewa. Sai Allah ce to ana jawo hankalinsu dan su dawo kan titi ne. Ya ce
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين.
To tunda an ɗauko bayani ana kan magana kada ka ji iskan duniya ka butulce, sai Allah yake baka labari akwai wanda ya samu jin daɗin duniya, asali mutumin kirki ne, ya dawo ya lalace, wannan abun ya zama rayuwar shi baki ɗaya ba ta yi amfani ba. Allah ce watul alaihim, ka karanta masu naba allazi atainahu ayatina, labarin wani bawa wanda muka bashi ayoyinmu, yana da ilimi, masani ne. Fansalakha minha, amma sai ya fita daga tsarin da Allah ya sa shi, ya zare kanshi ya koma tantiri. Kasancewa ya fanɗare, fansalakha minha, ya fita daga cikin ayoyin, fa atba'ahu shaytanu, sai shaydan ya tasa shi gaba ya bi shi baya. Kenan fa atba'ahu shaytanu, shaydan sai ya bi shi, ba wai shi din shi ya bi shaydan ba, ash-shaytanu shine fa'ili. Domin idan masani malami ya kangare, to shaydan shi ma sai dai ya zama dan kallo.
Shi ba zo da sunan shi ba nan.
Ba a zo da sunan shi, ai ka san malamai sun yi bayanin sunan shi. Sun yi bayanin, wasu suka ce Bil'am, wasu suka ce Bal'am, suka yi mabadin wasali sama, wai dan Ba'ura bin Ba'ura. To wannan babu shi cikin Qur'ani algata malam. Wannan suna ne kawai Allah bai ambata ba, cewa ya akwai wani bawa wanda Allah ya ba matsayi a bayan ƙasa, amma fansalakha min sai ya fita daga tsarin da Allah ya aje shi. Fa atba'ahu shaytanu, sai shaydan ya bi shi. Domin shi abin da ya sa muka ce ma malami in ya kangare shi ma shaydan hede ya zama dan kallo, saboda duk abin da kake so ka zo ka yi mai nasiha ka jawo mai ayoyi, ya fi ka sanin ayi.
Gaskiya ne.
Idan ka fara jawo aye shi zai ida maka ita. Duk abin da zaka faɗi mashi wannan abin ya san shi, sai ce wai ba cikin sura kaza ba, aya ta kaza wadda ta kaza ta kaza, to ai aya kaza ta ce, saboda haka baka fi ni sanin ta ba da sani na. Da haka kenan baka da wani abu da zaka yi mai wa'azi akan shi. Shi ma da ya ga haka shaidan sai ya zama dan koren shi kawai. Fa atba'ahu shaytanu fa kana min al-ghawina, sai ya zama daga cikin halakakku. Yace walau shi'ina.
ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه.
Da kyau.
فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Kamar ruwa ne ya dauda alaramma, ai kaga ba abun wanke shi.
Ba abun wanke shi.
Wanke shi sai da roƙon Allah. Amma idan wani abu ne ya dauda sai a ce to bari a ɗauko ruwa sai a wanke shi. To haka shi malami ake tsoron lalacewar shi, saboda shi in ya lalace, ka san idan mutum jahili ne in ya lalace sai a ce to Allah dama wannan da Allah jahili ne.
Ƙwarai kuwa.
To shi malami in ya lalace, musamman ma yayi ilhadi, to sai ya yi ƙoƙari ɓatan nan ma ya gamsar da wasu, wasu sun yarda da wannan ɓatan da ya zo da shi. To shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce walau shi ina da mun so la rafa'anahu bihada, sai mu ɗaukaka shi da ayoyin, ya zama ya ɗaukaka a bayan ƙasa, ya zama daga cikin wasu manyan bayan Allah. Walakin nahu, sai dai ayya ya samu matsala, akhlada ilal ardi, sai ya karkata da neman duniya. Shine ma'ana akhlada ilal ardi. Akhlada ma'ana shi dai da mala, mala ilal ardi, ya'ani mala ila ardi duniya, wato sai ya karkata ga son bukatu na rayuwar duniya. Wata ba a hawahu, ya bi son ransa. Allah ce fa masaluhu, sai ya zama misalin shi ka masalil kalbi, kamar misalin kare ne. Yaya kare yake? In ta hamil alaihi, idan ka kai mashi hari, yalhath, zaka ga yana lallage, ya hiddo halshin shi yana haki. Aw tatruku, in ka bar shi ma yana zanne inuwa, yalhath, zaka ga yana wannan lallage din. Abinda muke kira lallage shine irin hiddo harshe da kare ke yi, kaga kamar yayi gudu yana shashsheka haka. To shi malami idan ya ƙi Allah, duk sadda ka zo kana faɗin gaskiya, to gani yake raddi kake mashi, saboda haka zai ci gaba da yi maka haushi.
Gaskiya ne.
Idan ma baka yi ishara zuwa gare shi ba, kawai ka ci gaba da faɗin gaskiya, to faɗin gaskiya kawai raddi ne kake mashi, ko ka sani ko baka sani ba. Shi yasa ba sai ka kira sunan shi ba. Shine ma'ana in tahmil alaihi Yalhas.
Yalhas.
Idan kai adireshin shi ka ba da misalan shi kace akwai mutum yana nan yayi kama mai kama kaza mai kama kaza, ƙarya yake, maƙiyin Allah ne, ba kan addinin gaskiya yake ba, to zai maka haushi. A wata turku in ka bar ishara zuwa gare shi ma ka ci gaba da haɗin gaskiya, to gaskiyan nan kawai da kake haɗi to raddi kake mashi. Kamar sadda ka zo kana musulunci da ka ce la ilaha illallah, ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah, to kama lata raddi, kama Uzza raddi, kama manata raddi.
Haka yake. Gaskiya ne.
Baka hodi sunan lata ba ma, baka hodi Uzza ba, amma lokacin da ka ce la ilaha illallah. To a yanzu ma idan ka zo ka ce ba wani littafin addini sai alkur'ani, littafi kadai shine littafin addini, to ka soki Bukhari kuma baka faɗi sunan shi ba.
Haka yake.
Ka soki Muslim. In tahmil alaihi yalhas aw tatruku yalhas. In ka faɗi sunan Bukhari ko ka faɗi Muslim ko ka faɗi Turmuzi ko ka faɗi Nasa'i ko baka faɗi sunan su ba, da ka je ka ce Qur'ani kadai shine gaskiya, to ka soke su.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka masu su za su yi ma hafshi, ka shirya.
Gaskiya ne.
Sannan in ka ambaci sunan su ma kuma kana. Ina fata an gane karatun.
Haka yake.
To shine shi ma fanɗararren malami haka yake, da ka zo ka ce duk malamin fada kaza kaza ka faɗi, to ba sai ka kira sunan shi ba, in shi na fada ne haka ne. Da ka ce duk malamin da ya bi littattafai na zato, to wannan ba kan addinin gaskiya yake ba, to ba sai ka faɗi sunan shi ba, kawai ka soke shi.
Gaskiya ne.
Shine abin da ayat take cewa, ya ce zalika wannan masalul qaumil ladzina kazzabu bi ayatina, wannan shine misalin waɗanda suka ƙaryata da ayoyinmu. Allah ce faqasu sil qasasa, rarrabe labarin su, karanta musu kissa daki daki ta abin da ya faru a baya, la'allahum yatafakkaruna, dan su wa'astu. Sai ya ce
ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون.
Allah ce sa'a yayi muni masalan liqaumul ladzina kazzabu bi ayatina, misalin waɗanda suka ƙaryata da ayoyinmu, wa anfusahum kanu yazlimun, suka kasance suna zalunta kawunansu. Saboda haka duk waɗanda suka ƙaryata da ayoyinmu, Allah ce zalunta kansu suke yi, wannan abun kuma yayi muni. Sai ya ce
من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون.
Allah mai girma ɗaukaka ce mai yahdillahu, duk wanda Allah ya shiryar da shi, fahuwal muhtadi, to wannan shine shiryayye. Wa mai yudlil, duk wanda Allah ya ɓadda shi kuma, fa ulaika humul khasiruna, waɗannan kuma su ne masu hasara. A yan harji hoye ba mu yan masu komi ba ko mutanen mu na tsangaya. To a samu abin da aka ba su cikin wannan, saboda bari mu ɗauki abun nan gashi nan, wa anfusahum, ko mu ba su yazlimuna, ko bari mu ba su fahuwa.
Fahuwa.
Eh, fahuwa. Fahuwa kahinci Guda 28.
28.
To ta ina za mu hidda ta gaba ko ta baya? In za ka hidda ta gaba shine sai ka ɗauka daga fahuwa ɗin. Misali ka ce fahuwa khairul la, fahuwa khairul lakum, fahuwa kafaratul la, fahuwa ala kulli shay'in qadir, fahuwa yasri ila shurakaihim, fahuwa al-muhtadi. Ita ce wannan.
Gaskiya.
Kamar in zaka ɗauka ta gaba, in zaka ɗauko ta baya kuma shine in ka zo fahuwa sai ka tsaya. Dama yana da kyau ya zama Qur'ani ka narkar da shi kamar gidanka, ka gidanka dan ka bullo ta gabas ko ta kudu ko ta arewa Ya bace ma.
Gidanka. Ko alama.
Ai zaka gane shi ta ko ina. To misali in ka ɗauka irin su fahuwa khairul la, fahuwa khairul lakum, fahuwa kafaratul la, ka ɗauko shi ta gaba kenan. In zaka ɗauka ta baya kuma shine da ka zo fahuwan sai ka tsaya. Kamar misali ka ce faman tatawwa'a khairan fahuwa, wa in tukhfuha wa tutuha al-fuqara'a fahuwa, faman tasaddaqa bihi fahuwa, wa in yamsaska bi khairin fahuwa, wa ma kana lillahi fahuwa, man yahdillahu fahuwa, wa in tantahu fahuwa, fa in tubtum fahuwa, qalu jazaohu ma wujida fi rahlihi fahuwa, وابيضت عيناه من الحزن فهو، فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو، ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو، ومن كان في هذه أعمى فهو، ومن يهد الله فهو.
Fahuwa.
سيكا ميميتا من يهد الله فهو، ومن يعظم حرمات الله فهو، الذي خلقني فهو، وإذا مرضت فهو، وإذا مرضت فهو، أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو. Sai ka ce wa anzalna alaihim sultanan ko amanzalna alaihim sultanan fahuwa, wa ma anfaqatum min shay'in fahuwa, qul ma sa'altukum min ajrin fahuwa, afaman sharaha Allahu sadrahu lil Islami fahuwa, wa man ya'shu an dhikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fahuwa, a'indahu ilmul ghaibi fahuwa.
Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa inni zanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fa amma man thaqulat mawazinu fa huwa jimla kahin. Shine ya ce man yahdillahu, wanda Allah ya shiryar, fa huwal muhtadi, shi kadai ne yayi wannan bakin zawaidi din. Sai dai ka ji an ce fa huwal muhtad, amma wannan shi wancan wanda aka ce fa huwal muhtad jan zawaidi ne, shi yasa ba za ka ja shi ba. Amma wannan mai bakin zawaidi guda ɗaya ne, sai ka ce fa huwal muhtadi, shi kadai ne shiryayye wanda Allah ya shiryar. Wa man yudlil fa ulaika humul khasirun, wanda kuma Allah ya batar, to waɗannan su ne tababbu. Muna fata Allah shi kare mu.
Amin.
Allah muna da saƙo.
To alhamdulillah.
Mun fara binciko usulul hadis da muka ce za mu ƙara binciko su bayan kusan shekara 25 da muka karanta su.
Yayi daidai.
Muka ce to lokaci yayi, bari mu sake dawo da su.
Ƙwarai kuwa.
Daga cikin abubuwan da za mu bincika akwai tarihu tashri'il Islami, sai usulul hadis, sai as-sunnatu qabla tadwini. To bari mu fara da shi usulul hadis. Ka je ka diba shahi na 96, daidai kan lamba ta 3, yana da lambobi. Ya ce an Abi Hurairata annahu qal, aka ce daga Abi Huraira. Shi Abu Huraira an dai san shi kuma an san irin hadisai da yake ruwaitowa. Annahu qal, shi Abu Huraira ya ce kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya fito daga cikin gida. Wa nahnu naktubu, mu kuma muna rubutu. Yace wa nahnu naktubul ahadisa, muna rubuta hadisai, inji shi Abu Huraira. Faqal, sai manzo Allah ya ce, ah, ma hazal lazi taktubuna, menene kuke rubutawa? Ha, qulna, sai muka ce, inji Abu Huraira ya ce, ahadis nasma'uha minka, hadisai ne wanda muka ji daga wurinka, shi muke rubutawa. Qal, sai manzo Allah ya ce, ah, kitabun ghairu kitabillahi, wani littafi yanzu za ku rubuta bayan littafin Allah? Wani littafi yanzu shi za ku rubuta bayan littafin Allah? Ya ce a tadruna ma dallal umam qablakum, ya ce kun san abin da ya hallakar da mutanen gabaninku kuwa? Ya ce ba su hallaka ba illa bi maktatabu minal kutubi ma'a kitabillahi ta'ala, sai da suka rurrubuta wasu littattafai suka hada su tare da littafin Allah Maɗaukaki, shine ya lalatar da su. Kaka sara kaka.
Ƙwarai kuwa.
Ga yawa cikin hadisin ku usulul hadisi ne tushen asalin hadisi kenan. Cewa shi Abu Hurairah suna cikin rubuta hadisi, wai sai ga manzon Allah ya fito, yana fitowa ya tambaye shi, "Ah, me kuke rubutawa?" Ya ce a hadisai ne muke rubutawa wanda muka ji daga wurin ka. Ya ce a'a, kitabun, yanzu wani littafi gairu kitabillahi, bayan littafin Allah shi za ku rubuta?
To.
Shi ne ya ce a tadruna ma dallal umam qablakum, kun san abin da ya halakar da mutanen gabanin ku kau? Ya ce ba abin da ya halakar da su illa bi maktatabu minal kutubi ma'a kitabillahi ta'ala, sai da suka rubuta wasu littattafai suka hada tare da littafin Allah maɗaukaki, daga nan ne suka lalace.
Subhanallah.
Kaka sara kaka. Kenan yanzu ina waɗanda suke musawa da ake cewa waɗannan littattafan zato ne, yanzu saboda lalacewa ta duniya, wai wanda ke yin ibada da abun zato wai shi ke sukan wanda yake da tabbaci. Duk duniya kowa ya san Qur'ani tabbaci ne.
Gaskiya ne.
Allah sai da ya ɗaga littafi ya ce zalikal kitabu la raiba fihi, wannan littafi babu kokonto cikin shi, shine Qur'ani. To kai da kake rungume da littattafai na zato, kai ne kuma zaka zo ka kalli wanda ke riƙe da tabbas ka ce mai halakakke ne.
Gaskiya ne. Akwai rashin hankali.
Saboda tsaba juyawa zamani da lalacewa, barawo na bugun mai kaya.
Ƙwarai. Haka yake.
Hmm? To gobe wani ya ƙara ce mana kuma hadisai magana annabi ce. Gashi da yanzu Abu Hurairah shi ya ruwaito wannan, ganan shi ya ce suna rubutun, annabi ya zo ya masu tsawa ya hana su. Kuma ga cikin littafi, ba uba na rubuta ba, ga ya a littafin ku. Saboda haka kwamacalar da suke cikin waɗannan littattafan, shi yasa ya kamata sai mu riƙa tsamo su ɗaya bayan ɗaya.
Ƙwarai kuwa.
Duk abin da kake yin bauta Allah da shi na hadisai, ka tabbatar baka da tushe kwata-kwata. Ka san ko hadisan Abu Hurairah da kake aiki da su baka san iyakar su ba, kai ma ya ruwaito ma cikin komi.
Gaskiya ne.
To gashi kuma ya zo ya ce amma hana su dama.
Shi ma ya yi taurin kai kuma.
Kaga yanzu in aka ƙara gani ya rubuta, aka ƙara gani ya rubuta wani abu, kaga dan taurin kai ne, ta waye ma annabi.
Ƙwarai kuwa.
Kuma in ji shi shi da kanshi. Kuma akwai hadisai da dama, ka bari dai Alaramma. An fara tsamowa ne ɗaya bayan ɗaya.
Tuni ne ake.
Eh, mu riƙa taba abun ɗaya bayan ɗaya, tuni maganin mantuwa. A riƙa motsa abun suna ji.
Gaskiya ne.
In aka saki guda ɗaya suka gama cece kuce, kuma sai a sake zaro wani. Kuma abin da nake roƙon ku don Allah, kowa ya yi ƙoƙari ya sai usulul hadisi, ya sai tarihu tashri'il Islami, sannan ya sai mi, ya sai as-sunnatu qabla tadwini. In na faɗi abun, ku riƙa budawa kuna dibawa kuna gani.
Gaskiya ne.
Tunda ni duk abun da nake faɗi ina faɗin shafin da karatu yake, da sunan littafi, da sunan shahi, da lamba.
Duk ina faɗi. To don Allah duk wanda na faɗi abu ya riƙa sawo littafin ya buɗa ya gani.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. To Allah shi ƙara mana nasara da taimako. Allah ma bari mu gangara wurin masu tambayoyi.
Yau suna da lokaci.
Kaga ai na ja karatun saboda in samu in saki wancan saƙon.
Gaskiya.
Ashe duk da haka muna da lokaci. To Allah ma wajen ka za mu fara.
To, sakonnin da yanzu suke shigowa.
Eh, ga sunan su ma masu kiran waye. Bari to mu ɗauki na kan layin to kahin ka abu nan. Barka da shigowa, malam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana, daga ina?
Barka da malam, da fatan sha ruwa lafiya.
Na'am, alhamdulillah.
Ya gajiya, ya karatu?
Alhamdulillah.
Bismillah.
Mun gode Allah.
Allah, muna jin karatu, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara basira.
To amin, Allah ya ƙara mana nasara da taimako.
Sannan malam yana da sako zuwa ga masu hadisan nan.
To sannan da wa muke magana, daga ina?
Ana fara da Aminu M Sani daga Haruba, ƙasar Mali.
To daga ƙasar Mali, to barka da shigowa malam, ya Mali?
Eh, amma dan Maiduguri ne, amma yanzu haka ina Mali.
Kana Mali ko? To bismillah, mene ne kake so ka saki na sako?
Sako zuwa ga masu hadisai, ba radiya su dinga yi ba, a zo a yi tafsirin Buhari bil Muslim domin mutanen su fahimta, su san me ake karantawa.
Eh, na gane.
Abin da su fara yi kenan su ma.
Kamar yadda muke tafsirul Qur'ani bil Qur'ani, su kuma su yi tafsirul Bukhari bil Muslim kenan.
Yawwa, domin sun kowa ya fahimta ya gane gaskiya da take.
Eh, aiko da ka ji zato. Yanzu kai zan tambaye ka malam na Mali, don Allah.
To ina ji wala.
Yanzu kai kana ganin mai hankali ya kamata hidima ta tahiya lahira a ce kawai ya tayi da zato? Lahira ba.
Wannan ko kaɗan mala.
Ni duk inda mutum za a yi da zato ban hana shi bai tahi ko ina ne, amma ban da lahira.
Lahira farar ɗaya ne, an ji ba a dawowa.
Muguwar kasada ce. Akwai abin da nake cewa falan ɗaya, wato abin da nake nufi falan ɗaya shine in ka tahi abun nan baka da wani option, ba zaɓi, tahiya ɗaya ake zuwa lahira.
Gangaci.
Ai baka taɓa ganin wanda ya je ya samo matsala ya dawo ya lalota ba.
Ina.
Kuma haka ba ne?
Ba a taɓa yi ba, kuma ba za a taɓa yi ba har duniya tashin Allah ya In an tafi, an tafi kenan.
Yawwa, to duk wanda ya tafi kawai ya samu matsala. Ko manomi ne, in ya noma kaza bana abun ya bashi matsala, baɗi sai ya sake noma wani abun, duk ana yi.
Ƙwarai ku.
Sosai.
Kai wani kafin ya samu kasuwancin da zai ɗore sai ya yi kasuwanci kala ɗaya, ya yi kala biyu, ya yi kala uku, sai ya yi sa'a sai ya samu wani kasuwancin da ya yi mashi. In ana hirar da shi wata rana sai ka je na cewa na taɓa yin sana'a kaza, na yi kaza, na yi kaza, sannan na koma kan kaza.
Sosai. Ita lahira kuma ba mata haka.
Saboda ai tahiya Yawa, saboda tahiya ce ta duniya.
Sosai. Da duniyan kai baka ci da yawa za ka dawo ka gyara.
Za ka dawo ka gyara. To ina ba da shawara, duk inda za ka da zato ban hana ka ba, amma kul ban da lahira. Wallahi kaka sake kai bauta Allah da zato.
Gaskiya ne, gaskiya ne wala.
To Allah ya ƙara
Muna mun tara tambayoyi da yawa, amma yan uwa duk sun amsa mana tambayoyi, mun samu ƙarin bayani, alhamdulillah.
A to alhamdulillah.
Ba mu da tambaya da yanzu sai da fatan alkhairi.
To da Allah a gaida yan uwa na Mali, muna maku fatan alkhairi. Malam, barka da shigowa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya shak, barkan ku da aiki, ya gajiya?
Alhamdulillah.
Suna na Salisu Mu'azu daga Taraba.
To Malam Salisu Ma'azu, ya Taraba?
Ai alhamdulillah ya shak, ya ƙoƙari, ya aiki?
Alhamdulillah, muna wa Allah godiya.
Madalla ya shak, muna muku fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya taimaka, Allah ya taimaka, ga munan dai da dai sauran yan uwa, Allah ya taimaka, mun gode.
Yawwa, sake maimaitawa, ka ce ya sunanka? Ya tafi. Malam Bishir kwamfuta ne ce ka sake maimaitawa. To gashi kuma ka riga ka tafi. Barka da zuwa. Da yi kana tsammanin sunan nasa bai shiga ba ko? Ai mun so ya maimaita. Na Taraba, kana iya ka ƙara bugowa. Alarama, bari mu dawo kanka to. Ta bismillah.
Akwai tambayoyi ɓangare daban-daban.
Na'am. Da wanne za ka fara yanzu?
Mai tambaya na farko ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am.
Wannan ina jin malam kusan ba tambaya ba ce.
Na'am.
Ya aiko da saƙon gaisuwa ne.
Na'am.
Ya ce ina yi maka jinjina malam da fatan alkhairi.
Na'am.
Yauwa, da fatan kuma an sha ruwa lafiya.
Gaskiya ne, alhamdulillah, to muna godiya sosai.
Ana ƙoƙarin tsage gaskiya yadda ya kamata, Allah ya saka maka da alkhairi.
Gaskiya ne, to alhamdulillah, muna godiya mu ma da kake mana fatan alkhairi, muna ma muna yi maka. Allah ya ƙara mana nasara ya kuma ƙara mana
Gaisuwa ne daga Janar Ishaqa.
To, Janar Ishaqa ina?
Sharif.
Sharif.
Sharif duka in ke shi ce wannan.
To yayi daidai janar, muna godiya, Allah ya ƙara nasara, Allah To madalla, to muna godiya.
Daga Katsina. Ya ce malam ina godiya ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah, mu ma muna mashi fatan alkhairi. To bari mu tafi kan
Akwai wani mai tambaya kuma.
Na'am.
Mai tambaya na gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu malam, da fatan an sha ruwa lafiya.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ce sunana Muhammad Fahad.
To bari mu sallami na layi sai mu dawo kanka alarma. Malam, barka da shigowa.
Ana wani lafiya.
Alhamdulillah.
Daga nasa wa alamu daga Rogo.
A'a, alamu alamu, barka da ƙoƙari.
Malam, yau dai alhamdulillah, yau malam tun da aka fara azumi ban samu ba.
Tun da aka fara azumi sai dai an karanta takardar ka jiya aiko.
Wallahi na ji malam.
To sannan ya ƙoƙari.
Wallahi alhamdulillah malam.
To Allah ya ƙara nasara ya ƙara taimako.
Amin amin malam, muna ta jin karatu, Allah ya saka da alkhairi.
To alhamdulillah, Allah ya ƙara nasara ya ƙara taimako.
Amin amin, ko mutanen masu ikirarin suna muna ta jin wannan rikici da yake ta haɗa kansu malam, Allah ya ƙara tona musu asiri.
Ai asiri to ne yake, ai inda za a yi ƙarya komin daɗa ya hita hito ai.
Gaskiya ne ma.
In son samu ne mutum ya yi gaskiya shine ko ta tonu daɗi za a ji a ce ai ikon Allah, kaga gaskiya shi ta hito. Amma duk abin da kaga ya tonu ba a ji daɗin tono shi ba, to ƙarya ce. Amma gaskiya in ta tonu kawai farin ciki ake, sai a ce ai gaskiya shi ta hito. Malam, barka da shigowa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam, barka da ƙoƙari.
Mama yana ni na gajiya.
Alhamdulillah, da wa muke magana daga ina?
Suleiman daga Katsina Local Government Mani.
To barka da ƙoƙari, ya mani?
Alhamdulillah, ya ƙoƙari ya aiki.
Alhamdulillah da godiya.
Mun sha ruwa lafiya kuma yan uwa su Malam Salihu da su Malam Bashir mai kwamfuta.
Allah duka kowa lafiya kalau.
Lafiya kalau ko?
Lafiya kalau.
Malam mun sha kira tun ana bakara muke kira mu samu ba.
Allah sarki, tun ana bakara.
A tun ana bakara insha Allah muke ta faman kira shiru shiru ba mu samu ba, hin fitar da yau din ma ba tare na samu ba.
Allah sarki, wallahi haka abubuwan suke, abubuwan ne Allah ya albarkace su.
Allah ikon Allah malam, muna godiya sosai gaskiya, muna shan karatu sosai.
To alhamdulillah, Allah ya ƙara nasara.
Uwa suna ta kawo gaisuwa sosai.
To ka ce duk waɗanda kuke tare da su ɗin nan ina gaida su, ina musu fatan alkhairi.
Gaskiya kan muna da tambayoyi amma sakamakon gaskiya yan uwa suna ta an samu da tambayoyi muna samu sosai gaskiya.
Eh gaskiya ne, da dama haka ne, sai ka ga mutum na da tambayoyi, to in bai samu kira ba sai wani ya irin wannan tambaya, kaga shikenan.
Insha Allah kan gaskiya muna yan uwa suna kawo tambayoyi kuma muna karuwa sosai gaskiya, muna shan karatu kullum kan insha Allah.
To alhamdulillah, to ka gaida yan uwa da abokan arziki da kuke tare.
Ina fatan alkhairi, ina fatan alkhairi.
Allah ya ƙara nasara ya Amin amin, jazakallahu khairan.
Allah ƙara lafiya.
To har ma bari mu zo kanka.
Mai tambaya na gaba.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu malam, da fatan an sha ruwa lafiya.
To har ma riƙe, ga wani ya shigo a dubu.
To.
A ka buge shi, ci gaba.
Ya ce Allah ya ƙara lafiya.
Amin amin.
Sunana Muhammad Fahad.
Na'am.
Daga garin Rijau.
Na'am, jihar Niger kenan.
Jihar Niger ba. Ya ce malam tambaya ta ita ce.
Na'am.
Shin wata kalma ce ya faɗi?
Na'am.
To ban san wannan Hausa ina ce ba ko dai shi rubutun ne bai yi daidai ba.
Menene ya rubuta?
Sai shin malam auren gwalmo ya halatta?
Auren me?
Aure.
Nami?
Na gwalmo.
Lallai ya sa ina ga da rijauci ya rubuta shi.
Ƙwarai kuwa.
Da rijauci ne. Ka yi Hausa.
Rijau Neja ce ko?
Eh, Niger ce. Eh, da rijauci ya rubuta shi. Muna roƙon ka dan uwa ka yi wata Hausa wadda za mu iya ganewa, ba mu gane ba.
Ƙwarai kuwa.
Ba mu gane ba.
Kuma daidai gwargwado Hausa kan malam ban san wacce za ta layance ma ba.
A ina dai dan jaraba, ina dan yin dai dan bakin ƙoƙari, abu da ba yaranka ba. Kana jarabawa.
Gaskiya ne.
Ai koyo ne muke yi. Malam barka da shigowa.
Barka da shigowa. Muna tare. Barka da zuwa. Ka yi magana, muna tare da kai, ka yi magana. Ina gaba da mu tsallake ka. Malam, barka da shigowa. Ta bari mu tafi wajen wannan shi kuma mu ji wane ne. Barka da zuwa. Ka yi magana, muna tare.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kaɗan yi nisa da wayarka, muna tare.
To gafata malam, an sha ruwa lafiya?
Lafiya kalau. Da wa muke magana, daga ina?
Kana magana da Malam Ibrahim mai rariya nan kawo Kaduna.
A'a, Malam Ibrahim mai rariya, barka da ƙoƙari a Kaduna.
A lafiya lau shek, ya ibada, ya azumi kuma?
Alhamdulillah, ya su Malam Alin Abujan, su Ansar da sauran yan uwa duka da abokan arziki su Yusuf. Kar ka bari network ɗin kai ma tutsu, Malam Ibrahim. Ka daure. Ayya. Allah Ibrahim. Network ɗin shi ya mashi tutsu. Malam Ibrahim, dai wani jiko. Network ɗin ka yayi tutsu. Allah, barka da shigowa. Alramaya, in muka je saura minti 5 za mu sake a maimaita wancan hadisin. Yawa, in ya rage mana saura minti 5 sai ku sanar da ni. Malam, barka da shigowa. Da wa muke magana, daga ina? To alar ma ci gaba.
Mai tambaya na gaba.
Na'am.
Ya ce, ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am.
To mace ce ko namiji?
Na'am.
Ta ce malam, daga shekara nawa ne azumi ke wajabta kan mutum idan ya sha ya zama ya yi ramuwa?
Wato daga inda mutum ya zama baligi. In mutum ya zama baligi, to daga nan shari'a ta riga ta hau kan shi. Duk wata doka da take hawa kan babban mutum to ta hau kan wannan. Kuma shekaru sukan bambanta. Wani za ka iya gani daga shekara zuwa 16, 17, 18, musamman daga 18 to ya riga ya zama baligi. Don haka duk wata doka da take kan kowane babban mutum, ita ma wannan doka tana kan shi. Shi Allah abin da ya buga misali da shi, cewa wa iza balagal atfalu minkumul huluma falyastazinu kama stazana allazina min qablihim, shine kawai isa mafarki. Mafarkin nan, in namiji ne mafarkin mace, in mace ce ta mafarkin namiji. To wannan shekaru na mafarki na zama baligi, to shine shari'a ta riga ta hau mutum. Daga inda mutum ya zama baligi, to shari'a ta riga ta hau shi, in namiji in mace. To shi Allah ya kiyasta abin da wancan wa iza balagal atfalu minkum huluma, to ga al'ada kuma a tsakanin wannan shekarun mutum ke zama haka nan. Ina fata an gane. Barka da shigowa. Wa alaikum salam. Da wa muke magana, daga ina?
Lukman Muhammad HLM daga Mina.
Daga Mina, to ya Mina?
Lafiya lau malam, ina ta kira bana samu.
Sai yau ka samu ko?
Sai yau na samu tun kusan walwali datu.
A lallai ka daɗe kana kira. Akwai su Malam Umar Suleiman Mina, su ne ina ga suke buge ka, dan su ma daga nan suke kira.
Gaskiya ne, ai duk muna nan kusa tare da su, duk kusan muna tare malam.
To ina jagora Malam Usman Mina da su Malam Alkasim?
Wallahi malam da alhamdulillah malam, duk kowa yana nan lafiya lau.
Da su Malam Junaidu, to muna muku fatan alkhairi.
To amin amin malam. Watan malam, wala kada ka tauna fi zuburi min ba'al lardi annal adar suha ibadiyas salihin tana ta ƙara cin mutanen nan.
Wallahi haka take, dan cewa ta wala kada katabna fi zaburi min ba'di zikri annal arda yariswa ibadiyas salihun, gashi tana ta faruwa.
Gaskiya malam, tana ta faruwa, dan yanzu duk inda ka shiga, inda baka yi tunanin ganin dan uwa ba, sai ka je ka same shi.
Gaskiya ne, Qur'ani ya riga ya bai ko ina ai.
Gaskiya wallahi malam, ko ina ya rabu yanzu, ko group group da yan ƙungiya ke budewa, zaka ga da ka shiga kana ganin da sun fara caccaka, kana ganin kamar za su yi abin nan, he ka samu duk yan uwa sun riga sun ƙwace group din.
To ai ka san abin da ke faruwa dama can asali shi dukkan 'yan kungiye sun yadda cewa Ƙur'ani littafin Allah ne. Matsalar da suka samu, sun sa mai kishiya ne. To kuma akwai waɗanda da rubar suke tafiya, abin da suka yi tsammani malamansu sun riga sun ce musu ai waɗannan littattafan duk abin da ke ciki gaskiya ne.
Na'am, gaskiya ne.
Abubuwan da muke fiddowa na ƙarairayin hadisan sai ake ganin kamar sharri muke yi.
Na'am,
To sai gashi tafiya tana yin tafiya, su da kansu masu karanta hadisan suke fitowa suna faɗar gaskiya.
gaskiya ne. Gaskiya yanzu malaman nasu da hawan jini ke kashe su, da mutum ya kwanta kan ya tashi ya kaji an ce ya mutu.
Allah Allah shiga wata wala.
Na gode sosai malam. Allah ya ƙara muku lafiya.
Amin, ina maka fata alkhairi, Allah shi ƙara nasara ya ƙara taimako.
Allah ya ƙara muku lafiya. Na gode sosai malamin. Yawa.
To Allah ma bismillah, barin da wurinka.
To mai tambaya na gaba.
Na'am.
Ya ce malam, me hukuncin abokan ne mutum biyu suke gaba matsawar shekara guda?
Na'am. Na'am. Ba lallai sai abokai ba ai. Dukkan al'umma Allah ya ga masu idfa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Allah ya ce idfa billati hiya ahsan. Fa idza allazi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Wa ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzin azim.
Gaskiya ne.
Domin idan mutum ya maka mummuna, Allah cewa ya ka maida mashi da kyakkyawa. Kenan ba daidai ba ne ya zama tsakanin kai da mutum ta kai ga an kai matsayin da wai har ba a yin magana. Wannan ƙarshen jahilci ne. Saboda shin idan ka yi mashi magana akwai wani abu da zai iya tare maka? Sannan shi kuma rishin yi mai magana, kai ɗin akwai wani abu da kake iya tare mashi? Kowa da ka gani Allah ya halitta shi yana son abun shi, kuma kai ɗin nan baka iya hana mutum ya rayu a bayan ƙasa, shi ma bai iya hana ka. Baka hana shi rabon da zai samu wanda Allah ya rubuta mashi, shi ma bai hana ka. Saboda haka me na gaba? Kuma a lokacin da Allah ya ma wani mutum wata falala ma ka zo kana gaba da abun, wallahi tallahi da kasan kana ƙara ma wannan abun kanan zira, Allah ƙara haɓakawa zai yi, saboda dan ya nuna maka iyakakka. Ba a taɓa tasa mutum gaba ba akan wata falala da Allah ya yi mashi, dalilin yawan kuku da kuke caccaka shi sai Allah ya goyi bayan ku, a'a, sai in ya cancanci hakan. Ina fata an gane. Don haka kenan haddasa gaba tsakanin mutum da mutum idan aka faɗaɗa ta abu ne wanda yake gurɓata society gaba ɗaya. Bari in gaya maka wani abu. Sai ya zama tsakaninka da mutum akwai wani abu da ya yi maka wanda ba daidai ba, sai ya zama wannan abun ka daure ma ranka, bai hana in kun haɗu za ku gaisa, wata mu'amala in ta kama za ku yi. Kuma a matsayinka na mutum dole in an maka abun jin daɗi kana jin daɗi, to haka in an maka abun haushi ma dole ka ji haushi. Tun da kai mutum ne dole wata rana wani zai ɓata maka rai. Wannan ba wanda ya hana ka kai haka na matsayinka na mutum. Tunda wata rana annabi kanshi mutane sun matsa mashi, ya ce duk abin da kuke faɗi na azaba da kuke cewa in kawo, ya ce ƙulla wannan indi ma tasta'jiluna bihi, ya ce wallahi laqad al-amru baini wa bainakum. Ya ce abin da kuke nema na azaba da kuke cewa yaushe za a yi muku azaba, wallahi azaban nan da hannuna take yau da an kun gama yawo.
To.
Kaga ai haushi aka bashi. Kuma dalilin irin wannan haushi da ake bashi har Allah yake ce mashi haba annabi la yuhzinka allazina yusari'una fil kufri. Amma wata rana Allah ke ce mashi fala allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadisi asafan. A wani wuri ya ce la'allaka bakhi'un nafsaka Allah yakunu mu'minin. Kenan ran shi ne ke ɓaci, ran shi ya kunci saboda yana ganin ana yin abu ba daidai ba. To kai mutum ne, dole wata rana wani zai kunna ka ya baka haushi. To wannan haushin da ya baka, idan ya zamto ka faɗaɗa wannan haushin har ya zama kowa ya gane gaba kuke yi da shi, kar ka manta kana da 'ya'ya, yana da 'ya'ya, yana da dangi, kana da dangi. Ka yi barbarar wannan matsalai zai zama dukkan 'ya'yan shi za su tashi suna gaba da 'ya'yanka. Saboda haka kun gurɓata wannan taron, kun gurɓata waɗannan al'ummai saboda kun cusa musu gaba. Amma da ka yi haƙuri ya zama gaisawa da mu'amaloli gwargwado kuna yi, bai hana kila idan kuna yin mu'amala kashi 50 a sassabto ta da dawo 30. Wasu yara ma da ke tsakani ba masu ganewa. Kila abubuwa kuna yin mu'amaloli sun kai kashi 50 sai aka sassabto da shi kila sun koma 30 ko 20, duk wani wanda yake nesa da kuma ba zai gane ba. Za ku ci gaba da mu'amalolinku a matsayinka na mutum. Kuma dole tunda abu ya bata maka rai, amma in ka sake ka riƙe abun ya koma gaba, to duk zuri'ar ku gabaki ɗaya ka cusa masu wannan matsalai. Wannan kuma ci baya ne, saboda idan kai ka tsaye da abin iya lamba 10, su 'ya'yan suka taso kuma baka san iyaka inda za su kai abin ba.
Don haka kenan kada ka yadda ya zama tsakanin aboki da aboki ko amini da amini ko makwabci da makwabci ana haddasa gaba. Wannan abun ba ku san iyaka inda zai kai ba. Tana iya yiwa wata rana idan ku cacan baki kuka yi, 'ya'yanku su kuma su ɗauko mabugi. Don haka ba daidai ba ne ya zama akwai gaba tsakanin al'umma. Ko mene ne ya faru, afuwa, wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibuna ay yaghfira Allahu lakum. Allah ce wal ya'fu, su mutane su yi afuwa, wal yasfahu, su kauda kai. Sai Allah ya buga maka wani misali da dole kai din baka isa ka sha ba. Yace ala tuhibuna ay yaghfira Allahu lakum, shin wai ku ba ku so Allah ya gafarta muku? Bai wuce ka ce laihi ne yayi maka ba. Eh, tabbas ya maka laihi. Kai kana ma Allah ko ba kai ma Allah laihi?
Dole ne.
To yanzu inda Allah bai maka afuwa, kai din zaka zanna cikin duniya shi? To haka kai din ma ka zama mai afuwa a rayuwa. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Ta yaya?
Mai tambaya na gaba.
Na'am.
Ya ce, malam, me hukuncin mutumin da bai hita haƙƙin iyalin shi, da matar shi da 'ya'yan shi?
Na'am. Na'am. To za mu dawo kan shiga wani ya zo a dubu, sannan sai mu dawo kan tambaya. Ka riƙe mana ita, ita ce muke kanta. To shi kenan, wannan network ɗin shi ma ya yi tutsu. Wanda ka ce menene hukuncin wanda baya fita haƙƙin iyalansa? To dama shi haƙƙin iyalai akwai abubuwa da Allah ya ce da shi ne namiji ya fi mace. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, amma bisa wasu sharuɗa.
Bima faddala Allah.
Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Kenan maza suke da fawa akan mata. Wani ne yake kan layi ko? Eh, kai da kake kan layi ka riƙe, za mu dawo kanka. Na farko da aka ce su maza suke da fawa akan mata, su suka fi su matsayi, su suka fi su, wato su ne lamba ta ɗaya a cikin gida. Sai Allah ce akan sharuɗa ne. Na farko, bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din, saboda fifiko da Allah ya yi wa maza akan mata. Wannan shi kyauta ne, ba wani ƙoƙari ne kai ba, kawai Allah ne ya sa ya zama kai namiji kana sama da mata. Wannan shine lamba ta ɗaya. Shi wannan na farkon ba ƙoƙarin ka ba ne, kawai daga tsarin halittarka da tsarin dirinka kwata-kwata ba kai kama da mace ba.
Gaskiya ne.
Saboda quality ɗin kuma ba ɗaya ba. Domin shi namiji, wato mace za ta iya yin tsuha ta maya, ta ƙarin tsuha ta maya, shi namiji yana nan da ƙwarin shi. Ina fata an gane. Misali, da za ka gano wadda farkon sadda ka taso ka fara zama saurayi ya zama waɗannan su ne 'yan mata a wannan lokacin. To yanzu bayan kana ɗan shekara 50 ɗin da za ka gano inda take, wallahi ka durƙusa ka gaida ta ka ce inna kun hito. In dai ba gane ta kai ba, wallahi ka yi tsammanin wannan ta haihe ka. Domin sadda ka taso kana matashi, kana ɗan shekara 18, ita ma lokacin tana shekara 18 misali, ka zama baligi, ta zama baliga. To yanzu kai kana ɗan shekara 50, ita ma ta kai ya shekara 50. To kai yanzu a shekara 50 ɗin nan da ƙwarin ka za ka yi tsalle, ka dire, kai harkoki, kai wanka, ka shiga cikin jama'a.
Ƙwarai ku.
Kana nan a matsayinka yanzu nan ma in akwai wata mai tsotsai kana iya ɗauko ta sabuwa.
Haka yake. Lalle tsotson ta kaba.
Ko ba eh?
Tsotson ta kaba.
Eh, ko ba haka yake ba? To amma ita yanzu ita da take da shekara 50 ɗin nan, akwai yadda za a yi tariya ta auri saurayi? Ko mafarki ta yi ta yi sadaka ta gane mafarkin nan ya yi ƙarya. To amma shi wa yana ɗan shekara 50 ko 60 duk zai iya wannan.
Ƙwarai ku.
Ina fata an gane. Kenan wato bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din ne, shine fifiko da Allah ya hatta a ɓangaren rabon gado. Sai Allah ya ce shi namiji a bashi rabon mace biyu. Idan mace za ta ci rabo 10,000, shi namiji a lokacin nawa za a bashi?
5,000.
20. Aba Alaramma.
Dubu ashirin. 20. 20 za a bashi.
20,000 za a bashi. Yawwa. To sannan kuma daidai da sautin murya, ita mace rabawa biyu aka bata rabi.
Ƙwarai ku.
Irin muryar da namiji zai buɗe baki ya yi magana, to wannan muryar ita an siranta muryar, an tsaga biyu an bata, kuma wannan biyun shi ya daidai da ita.
Gaskiya ne.
Dan da muryarta ta yi ƙarfi, ta yi ƙwari, to ba a buƙata haka nan. Ba a fata sam sam sam. Ita kanta kuma ma ba za ta yi farin cikin haka ba.
Ƙwarai ku.
Kai ma kuma dukkanta a ce kawai ka ganta ta burge ta, shikenan kawai ka je kai sallama ka kira ta, kawai tana zuwa ta ce malam barka da isowa.
Subhanallah. An samu matsala.
Gashi ta burge ka, amma iya wannan murya ta raba ku.
Ƙwarai ku.
Murya kadai a ce ba inda ba ta yi ba, ga halin kirki, ga karatu, ga kyau, ga diri, amma murya ta maza ce.
To wannan abin kaɗai ya kashe magana.
Ƙwarai ko.
Ashe wannan abin shi ma daraja ne a wurinsu. To sannan kuma daga cikin wata baiwa, shi namiji sai Allah ya mashi ƙwarin jiki. Ita kuma mace ba a fatar ta haka nan. A ce kawai mace ce ta hito murɗaɗɗa da ƙarhi wadda in ta damƙi mutum bai kwacewa.
To.
To wannan ba a fata sam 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 sam. Ita abin da ake so kar ta zama irin jaruman nan ma ta ƙarshe. An yi so kadangare ma iya shigo ɗaki ta fita a guje ta je ta faɗi maka.
Ƙwarai ko. Gaskiya ne.
Amma ka gama ce abu kaɗan ta shaƙo ice ta yi haka ta koro kare da gudu. Ba a san haka nan, saboda bacin rana ake gudu a wata.
Gaskiya ne.
To shine bima faddala Allahu ba'dakum ala ba'din, fifiko Allah ya fifita tsakaninku. To sai wani fifikon shi kuma, wannan shi kuma ƙoƙarin ku ne. Wa bima anfaqu min amwalihim, saboda abun da kuka ciyar da dukiyoyinku. Na farko tun ɓangaren sadaki, kai ne mai ba da sadaki, sannan sai ɗawainiya ta yau da kullum kuma kai ne Allah ya azamawa. Don haka mace duk abun da ya zama takalifi wanda take yi gidan mahaifinta, to lokacin da ta dawo gidanka kuma kai ne za ka yi ciyar da ita, shayar da ita, tufatar da ita, kula da ita a ɓangaren aure, kowane abu take buƙata wanda ake mata a gidansu da kuma ƙari da ake samu na ɓangaren miji, duk wannan abun kai ya shafa, kai ne za ka yi.
Gaskiya ne.
Wannan abun shine yasa ya zama kai ne mai gidan, ita kuma ita ce wadda take yar gida, kai kuma kai ne mai gidan.
Gaskiya ne.
Idan ba wannan abun, kai ba kai ne mai gidan ba. Saboda ai ba da dokoki dole sai in kana ɗauke mata ɗawainiyarta za ka iya ba da doka. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Saboda haka mace a lokacin da ka ciyar da ita, ka shayar da ita, ka yi mata sutura, ba taimakonta ba ne ka yi, haƙƙinta ne ka bata. Akwai abubuwa kuma na ihsani waɗanda su wannan ba abu ba ne na haƙƙinta, ihsani ne. Kaga wani abu wanda na kwalliya ne kawai kai sha'awar shi ka kawo mata. Kaga kayan ɗakinta sun lalace haka kawai ka canza mata, ka canza mata kila gado, kila zanin gado, kila kujeru, kila za ta yi wani abu tana da kuɗin kuma ka yi mata ciko ko kuma ka yi mata gaba ɗaya.
Gaskiya ne. Ƙwarai ko.
Duk wannan abubuwan sunan shi ihsani, bai cikin wajibi. To amma yi mata sutura, ciyar da ita, shayar da ita, yi mata magani, wurin da za ta kwana, wannan dole ne, dole ne sai ka yi shi. Bai daga cikin abin da in ka yi wai taimakawa ne ka yi. Wajibi ne wannan, yana kanka.
Gaskiya ne.
Ba abin da ba ne da in ka yi shi zaka zo kana doro. Wannan dama kawai dole ne, wajibi ne sai ka yi shi. Ina fata an gane.
Haka yake.
Kenan haƙƙi ne na mace idan ma tana da halin da za ta iya makanta waɗannan abubuwan, to akwai haƙƙin a kanka. Don haka tana da damar ta anshi abin, sai dai in dan kanta dan isa ne ta ce ta yahe maka. Amma wannan abun haƙƙin ka ne, dole ne ka yi shi. Ko ta hi kowa kuɗi, kai kuma ka hi kowa talauci, to he ka yi wannan abun.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Ta yaya?
Sai mai tambaya na gaba.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am.
Ya ce malam da fatan an sha ruwa lafiya.
Na'am.
Ya ce ina da tambaya kamar haka.
Na'am, sauran minti 2, domin mun ce minti 5 za mu koma kan wannan hadisin da muka kawo. Na'am.
Ya ce malam ina son yi min ƙarin bayani, ni ɗan kasuwa ne akan mutanen da ke ba da misali buhun masara guda in shekara ta cika a ba su biyu.
Na'am. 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 To na farko babban abin da ake nema ga duk wanda zai yi hudda ta kasuwanci, musamman irin wannan abin da ake yi na kaka, wato ya sa tausayi, ya sa imani a cikin rayuwarsa.
Gaskiya ne.
Domin kada ka yi amfani da cewa mutum ba yadda ya iya ka tankwara shi ya zama kullum shi a matsayin bawa yake. Misali sai ya zama shi noman shi yana iya noma buhu 30 alal misali, sai ya zo saboda bai da shi sai ya ba da kowane buhu ɗaya a matsayin buhu 2. Misali lokacin da bai da hali sai ya zo ya anshi buhu 15, wannan buhu 15 ciki ya sai taki, ciki ya biya noma, ya yi wahalhalu na sayan maganin da ake barbaɗawa, sai ya dawo ya noma kila buhu 40. To da ya noma buhu 40, duka buhu 30 ɗin nan zai ɗauke su ne ya miƙa.
Dole ne.
Saboda ya anshi kowane buhu ɗaya a matsayin buhu 2. Kawai shi kenan sai ya ɗauki buhu 30, ya gama wahala, ƙarshe kuma ya tashi da buhu 10.
To.
Saboda haka baɗi ma in zai yi sai ya ƙara ciwo bashi. Gashi kuma shine ke wahala, bai zama ɗan ci ma kwance ba, neman yake yi, amma kuma masu hali ba su tausaya mashi ba.
Ƙwarai ko.
Ya ƙare kullum, gaya shi ba rago ba, yana ƙoƙari, amma ya ƙare a wahala saboda ya gaza samun tausayi daga sauran al'umma. To irin wannan in ya gano hoshi bai bari, saboda ya gane baku da tausayi kwata-kwata.
Gaskiya ne. Ƙwarai ko.
Da ya gano yadda ake a rashin gaskiya ba ka ƙara ganin shi gona.
Ina fata an gane.
Haka yi.
Ko wata hanya ya gano ta rashin gaskiya kawai ta cuwa-cuwa. Me yasa kaga yanayin ƙasai kowa ya gano yadda ake harkoki na cuwa-cuwa? Kowa bai da koko ba zai iya je shiga kasuwa kawai ce shi dillali ne, ba ya yi noma ba, saboda ya gano kai da kai noman kawai da ya zo ya ce shi dillali ne ya yi ka samun kuɗi.
Ƙwarai. Eh.
To me zai ka shigo na? To ya zama al'ummomin da suke yunkuri suna yin motsi, ya zama ana taimaka masu. Don haka babu laifi akan mutum ya anshi wani abu a ɗan yi mashi ƙari a matsayin wanda shine business ɗin shi, shine kasuwanci, tun dama dan ya riba yake wannan abun. Amma duk abun da za ku yi, ku sa tausayi na wanda shi yake yin wahala ɗin. Saboda mu ɗauka yanzu duk wanda ya zama yana shi ke zuwa ya je ya kiyaye sa, ko ya kiwata tunkiya, ko ya kiwata rago, ko ya kiwata duk abin da zai kiwata, sai ya zama kai kana nan kasuwa, shi da ya ɗauko ya kawo ya yi wannan wahalai, ƙarshe kawai da aka yi juyi sai ya zama ka shi cin riba. Sai ya gano shi ma yadda ake zuwa a zo a tara, ya ƙara yin kiyo. To idan ya zama adadin masu kiyo kila su 100 ne, sai ya zama 70 duk sun dawo cikin gari, kaga adadin masu samar da dabbobi sun yi ƙasa, amma masu buƙata kan dabba kuma sun yi yawa.
Ƙwarai.
Matsala ce ko ba matsala ba?
Ba ƙaramin matsala.
A koma ɓangaren masu noma, sai ya zama wanda zai je ya sha wahala ya nomo abun ya kawo shi gari, ku da kuka zo kuka koma da yin dillanci da saye a ɓoye, duk wannan abun ya zama ku kun hishi samun amfani. Shi ma sai ya gano cewa gare ya baro wancan abun, ya bar noma, ya bar yin noma, ya bar komi, ya dawo ko ya dillanci ko ya saye a ɓoye.
Lokacin shi ne.
Kaga ya hitar daga layin masu samar da kaya.
Ƙwarai.
Saboda haka adadin masu samar da kaya za su zama kaɗan, masu buƙata kan kaya kuma sun yi yawa.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan abu matsala ne, zai zama kayan babu su, dole su ta masifar tsada, saboda masu samar da su sun yi kaɗan, masu buƙata kansu kuma daga masu ci da masu dillanci da masu saye a ɓoye sun yi yawa, amma kuma masu samar da kayan sun koma kaɗan.
Ƙwarai.
Don haka dole kayan ya yi masifar tsada.
Dole ne.
Da haka kenan dole akwai buƙata a samar da tausayi. Wannan tausayin zai taimaka wurin su mutane su riƙa yin sha'awar yin noman, saboda ana tausaya masu.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. To alaramma, lokaci ya yi halinsa, yanzu za mu koma kan wancan hadisi da na ce idan an zo ƙarshe ƙarshe za mu sake maimaita shi.
Wannan tambaya ta Ɗahir Kwantagora ce.
To shi Ɗahir Kwantagora me yake cewa?
Shi ne ya yi tambayar wannan.
To shi ne ya wannan tambaye ko? To yayi. To sauran minti 3 da suka rage mana za mu ƙara maimaita usulul hadis. Alaramma, mun ba wani kan layi tun da ko?
Yana nan ko?
Eh, ina ga yana nan. Na kan layi, kana nan ne? Barka da ƙoƙari, kana lafiya? Ishaq Abubakar daga Ƙofar Sauri ko?
Eh.
To ya Ƙofar Sauri?
Lafiya lau malam, muna yi muku fatan alkhairi, Allah saka da gina aljanna.
To alhamdulillah, kana da minti 1, akwai tambaya da gare ka ko ka kira kai fatan alkhairi ne?
Malam, na kira yi fatan alkhairi ne insha Allah.
To maimaita mana sunanka.
Sunana Ishaq Abubakar daga nan Ƙofar Sauri.
Yawa, Ishaq Abubakar daga Ƙofar Sauri, ka turo sako ma a waya ko?
Eh, na turo sako a waya ba.
To saƙon naka ma ya shigo, muna maka fatan alkhairi.
Shi na gode sosai malam, Allah ya saka da alkhairi.
To illa masha Allah. To To illa masha Allah.
Sai an jima.
Minti 2 rage.
Yawa, minti 2 ya rage mana. A cikin minti 2 za mu karanta wannan hadisin. Alramma, a cikin abu biyu shi wannan hadisin dole sai an yi ɗaya. Idan shi wannan hadisi da aka kawo, in dai hadisi wajibi a yi aiki da shi, to shi wannan hadisin ya rusa dukkan hadisai gaba ɗaya. Saboda a cikin usulul hadisi shafi na 96 daidai kan namba ta 3 da aka ce an Abi Hurairah, daga Abu Huraira ya ce annahu qal, shi Abu Huraira ya ce kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya fito, wa nahnu naktubul ahadisa, mu kuma muna rubuta hadisai, inji Abu Huraira. Faqala, sai shi annabi ya tambaya aka ce a hadisin, ma hazal lazi taktubun, menene kuke rubutawa? Qulna, sai muka ce, inji Abu Huraira, ya ce ahadisa nasma'uha minka, ya ce hadisai ne wanda muke ji daga wurinka, su ne muke rubutawa. Qala, sai aka ce manzo Allah ce a'a, kitabun ghairu kitabillahi, yanzu wani littafi za ku rubuta Abu Huraira bayan littafin Allah? Yace atadruna ma dallal umam qablakum, shin kun san abin da ya halakar da al'ummomin gabaninku?
Ya ce ba su hallaka ba illa bi maktatabu minal kutubi, sai da suka rubuta littattafai ma'a kitabillahi ta'ala, suka haɗa su tare da littafin Allah madaukakin sarki. Ya ce wannan abun su suka hallaka da al'umma. To yanzu saboda Allah, shi yanzu Abu Hurairah ya dawo kuma ya ƙara ruwaito wani hadisi? Idan ya ruwaito wani hadisi, wa ya ƙaryata?
Ya karyata.
Da wa yake faɗa?
Da manzon Allah.
To sannan kuma in ka ce a'a, to ai shi wannan hadisin ƙarya ne, to ai abin da muke gaya ma kenan, dama mun ce ma ai ƙaryan ne ai.
Ƙwarai kuwa.
In kuma ka ce gaskiya ne, to shi kuma yana zama gaskiya, to duk wasu hadisai kuma sun tashi aiki saboda ya rusa wancan hadisan. Da ka ce wannan hadisin ƙarya ne, to mun zama ɗaya da kai, dama ai mun ce ma ƙarya ce, ai mun muka fara gaya ma baka yadda ba.
Gaskiya ne.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.